A wannan makon kuma ga manyan labarai da duniya ta gani. A ranar Litinin ce gwamnatin Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ta yi wa 'yan wasan ƙwallon kwando mata na ƙasar gagarumar liyafa bayan lashe gasar FIBA ta 2025. An baiwa kowace dala miliyan 100 da gida da lambar karramawa ta OON kamar yadda aka yi wa 'yan Super Falcons. A cikin mako mai karewa ne kuma 'yan mata uku daga jihar Yobe a arewacin Najeriya suka ba da mamaki ta hanyar zama zakarun Ingilishi na duniya a wata gasa a birnin London na Turawa. Nafisa Abdullahi da Rukayya Fema da kuma Hadiza Kalli sun nuna wa 'ya'yan Turawa sama da 20,000 iyawa, kuma tuni ake ta kira ga Shugaba Tinubu da ya musu irin sakayyar da ya wa 'yan wasa mata. Baya ga nasarori, Najeriya ta kuma ga koma baya saboda sakamakon jarrabawar kammala sakandare na WAEC na 2025 bai yi wa ƙasar daɗi ba, domin kuwa shine mafi muni cikin shekara 5. WAEC da ma masana sun ɗaura alhakin faɗuwar akan ƙarancin ilimin kwamfuta da satar amsa da dai sauransu. Ghana ta gamu da ibtila'i, hadarin jirgi mai saukar ungulu a ƙasar ya halaka mata ministocin tsaro da na muhalli da wasu muƙarraban gwamnati. Edward Buwama da Ibrahim Murtala Muhammad sun rasu ne a hadarin jirgin sojin ƙasar da ya tashi daga Accra zuwa Obuasi. A Nijar, a karon farko shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya fita wajen birnin Yamai zuwa Zandar. Tchiani ya je da Magaran ne don ƙaddamar da aikin dasa bishiyoyi na shekara-shekara. A yankin Gabas ta Tsakiya kuwa, Majalisar Tsaron Isra'ila ta amince da karɓe iko da zirin Gaza, yankin da ya kusan shafe shekara 2 cikin yaƙi da yunwa. To mu kasance tare mako mai zuwa idan mai makon ya sahale mana.